Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin aminci. A gurguje ina so in yi tsokaci game da abin da yake faruwa. Wancan mahaukacin karen ya fito yana cewa zai kawo ma Nigeria ɗauki. To, yanzu mu tambayi kanmu wasu tambayoyi, sannan mu amsa ma kanmu. Shin a halin da ake ciki yanzu, of course mun san Nigeria tana buƙatar ɗauki, of course. Amma don Allah, wata ƙasa ce ta fi tsananin buƙatar taimako a yanzu? Amsa ita ce ƙasar Sudan, saboda mun san irin halin da suke ciki. Shin mun ga wannan mutumin kawai ɗin ya yi yunƙurin kai musu wani agaji? Bai ba. In fact, ana mayin wannan abin ne da taimakon iri-irin su da kuma shugabannin irin wannan ƙasar Dubai, mutanen kawai su ma marasa alƙibla, marasa manufa, marasa mutunci, da goyon bayansu suke funding irin abin da ake yi saboda wani sarransu wanda Allah ne sani, za kuma su tsaya su masa bayani. A yanzu da cewa za su zo Najeriya domin ka ɗauki da menene, wasu suna ta shewa, suna ganin abu ne na wasa. Wallahi al'azim, wannan mutanen duk ƙasar da suka dumfara suka shiga, suka samu waje suka zauna, to abubuwan mamaki suke biyo baya. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya amintar da Najeriya. Amma ba ma fata ko da mafarki waɗannan mutanen banzan su stepping into ƙasarmu, saboda ba sa taɓa zuwa da alkhairi. Mutanen nan, kar mu manta, su suka zargi ƙasar Iraq lokacin Saddam Hussein, suka zarge shi cewa suna da nukiliya. Sai da aka shiga aka shafe shekaru 10 ana kashe al'umma, ana cin zarafinsu, ana cin mutuncinsu. Ƙarshe saboda rashin kunya suka fito suka ce ma duniya, ai an gano ba su da, a yi haƙuri. Shikenan, shikenan. Mutanen nan, kar mu manta, duk inda suka je, mutanen nan su suka je Afghanistan, wai za su yaƙi 'yan Taliban. Suka taso mutanen nan a gaba, suka dinga fafatawa, suka dinga fafatawa, da suka ji uwar bari da ƙarshe da kafa suka gudu. Suwa suka dawo mulki a Taliban din da Afghanistan da ƙarshe? 'Yan Taliban din ne. Aka gama da nan, aka zo batun Alƙa'ida. Ƙarshe ƙarshe dai me ya faru da Alƙa'ida din? Dole aka taɓa aka basu, su suka dawo suna jira gama abinsu. Aka ta kan batun 'yan ISIS, duk da dama wannan shi kansa Al-Asad din da Bashar Al-Asad da sauransu tarkacen azzalumai ne, dama sun yi abin da suka yi, an gama amfani da su din. Amma kuma ƙarshe bayan an tumɓuke su din dai, su waye suka dawo? Duk wanda dai su zaka ce yaran su ne, suna da alaƙa da su din ne. Sai yanzu zuwan su Najeriya din, me suke so su haifar? Me suke so su kawo? Mu muna ganin cewa wannan mutane da su ce za su taimaki abin nan, su ma su ji da abin da yake gaban su mana. Suna ina aka dinga gallaza mutanen Gaza azaba shekara da shekaru? Su suke ba da goyon baya, ana musu duk abin da ake musu. Ko ba mu karanta littattafai ba ne irin su a wannan littafin, subhanallah, mutumin nan dan Britain, The Longest War, The Enduring Conflict Between America and Al-Qaeda. Duk wanda ya karanta, mun karanta littafin nan, na san Mustafas, mun ga irin yadda aka dinga fede abubuwa da menene. Sannan mun karanta wannan Al-Imarat al-Islamiyya wa Nizamiha, mun kai inda aka dinga fito da abubuwa. So kar su raina mana hankali mutanen nan. Abubuwa ne tarihi yana kiyayewa, muna karantawa, ga sunan abubuwa a rubuce, ga sunan kowa ya sani. Wallahi al'azim bana mantawa, kusan shekara 10 sha wani abu baya, tun akwai sanda muna kallon BBC haka a gida, mamanmu take ganin, mam tana ganin wannan lokacin dab da za a fara wannan abubuwan na Suriya around 2010, kamar shekara tana elapsing kenan zuwa farkon 2011. Lallai za dai a fara wannan abin na Suriya. Dan wasu abubuwa haka da suke tafa, sai Allah ya sa dai wannan mutanen su ma ba su ko su zai a gaba ba, a zo a afka musu da sauransu, kaza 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 kaza. Ga shi abin da faru kenan da ƙarshe. Saboda abu ne duk wanda yake kallon abubuwa ko labarai ka sa a gaba kana kallo, kawai ka san cewa inda mutanen suke hara, ka san inda suke nufa. Mutane suna da mugun nufi akan al'umma. Wani Wani surreptitious abu ne haka a bana ɗinsu suke so su fito da shi, su zo su zalunci al'umma, su yi wannan ɗinsu. Karshe bayan an gama cewa ai za a yaƙi da yan kaza kaza, sai a zo a dasa wawa akan dukiyar al'umma. A menene? Wai su waye ma suke ɗaukar nauyin wannan abubuwan ne? Not long, long ago wani ɗaya daga cikin su ya fito a majalisar su ta ƙasar yana faɗin yanda su ɗin ne dai suke ɗaukar nauyin su Boko Haram, su Alƙa'ida, su Taliban ɗin, su waye, duk shi dinga mentioning cewa su suke ɗaukar nauyin waɗannan 'yan ta'addan, ana abin da ake yi. Amma saboda ba su da mutunci, mutanen sun fito suna cewa za su zo su wa za su kare? To wa za su kare? Kuma yani on the other hand, duk abin da ya dinga faruwa a Gaza tsawon lokaci ba a yi komai ba, ba su taɓa ga komai ba. Duk da dai wannan in ka kalla za ka sake kallon laifin wannan tarkacen tsintsiya ba sharan da Larabawa, su ma mutane marasa manufa, ba su da ba tsabar rashin hadafi. A ce kun zo kun saka wasu banzaye a gaba kuna musu kallon. Allah muku duk wata daraja, Allah muku daraja ta imani, Allah muku daraja ta musulunci, Allah ya baku ruwan kuɗi a hannu, amma kun zo kun sa wasu a gaba kuna kallon su a matsayin shugabanni, suna yi muku yawo da hankali. To dama haka haka rayuwa take. Duk mutumin da ya saki tsarin Allah, duk mutumin da ya saki daidai, duk mutumin da yake fifita wani tsarin banza akan tsarin musulunci da waye, to sai Allah ya bashi da dabararsa, ya kiɗime, ya abin nan, ya ta wahala, yana ganin cewa yana neman way out, kuma ba zai taɓa samu ba in dai ba wannan tafarkin Ubangijin ya kuma ba. Allah ya tsare, Allah kiyaye, Allah kuma ya tsare mu daga kaidin su. Don wannan abin da suke kullawa, wallahi aka suke suka shiga ƙasar mu, sai dai mu ci gaba da addu'a. Dama ƙasa ce already kusan a macen take, kusan a macen take. Astaghfirullah. Aka ce wannan mutanen sun zo kuma me rage? Sannan duk abin da yake faruwa din na kan manta, arewa yake faruwa. Arewa nan dai ce Boko Haram arewa, wannan ya suke da suna ne, masu iktisab ɗin nan, su ma 'yan arewa, arewa kidnappers, I mean bandits, waye waye, duka arewa. Allahul musta'an.